Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duk matar da take kallon wannan shiri a halin yanzu, kai har ma da mazan, tunda abubuwan duk da muke yi na harkar zamantakewa ne wanda ta ƙunshi kuma miji da mata. Yau 'yar sadarwa zan bayar 'yar kaɗan, ba wata mai yawa ba, a cikin irin nasihohin da muke yi wa ma'aurata. Wato sadarwa, mu sani cewa ita gadar da ke haɗa zuciya guda biyu. Zuciya guda biyu, miji da mata kenan. Idan babu sadarwa, to soyayya gaskiya za ta yi rauni. Don haka mu yi ƙoƙarin sadarwa da junanmu akan wasu abubuwa da muke yi muke ganin ba daidai ba ne. Kuma yadda ake sadarwa mai kyau kuwa shine ku yi magana cikin nutsuwa, ku guji ɗaga murya, musamman ga ke mace. A lokacin da mai gida yake ɗaga muryarsa saboda yana jin an yi mishi wani abu ba daidai ba, to ki yi haƙuri, ki saurare shi. Kada a lokacin da yake magana ke kuma ki ringa tunanin cewa za ki kare kanki akan abin da shi yake tuhuma ko kuma yake ganin cewar wannan abun ba daidai ba ne. Ki yi shiru, ki saurare shi. Ku saurari juna kuma da gaskiya ba tare da wato katsewa ba. Shine maganar da nake faɗa, cewar a saurari mai gida lokacin da yake zance, yake bayani akan cewar ko an ɓata masa ko an yi wani abu ba daidai ba a cikin gidansa. Ku yi amfani da kalmomi masu taushi. Ku guji kalmomin da ke zubar da mutunci, saboda an ce idan rai ya ɓaci, to hankali yake nemo shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewar hankalinmu yana nemo mana tausasan kalamai da za mu dinga yi wa junanmu ba tare da wato mun ƙuntata wani ba. Idan miji bai dawo gida da wuri ba, wata matar za ta iya cewa ni na damu da jin lafiyarka saboda baka dawo da wuri ba. Kai kullum, ko wani lokaci a ce kai kullum baka damu da ni ba. To irin waɗannan kalmomin ba kowane lokaci za ka gaya wa mai gida su ba, saboda cewar shi can inda ya tafi nema, wato baka san wane irin hali yake ciki ba. Mu nuna gaskiya da amincewa da juna. Kuma amincewa da juna shine ginshiƙin duk wata alaƙa. Idan aka rasa amincewa, ko da soyayya tana nan, to fa tana da rauni. Wannan ita ce ɗan nasihar da zan mana a yau. Saboda haka ma'aurata sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan wato ƴar faɗakarwa da na yi domin wato mu zauna lafiya a cikin gidaddajinmu. Mu guji zuciya. Wani lokaci zuciya takan raya mana abubuwa wanda ba su dace mu yi ba. Kuma sai ka aiwatar da wani abu, sai kuma hankali ya dawo, sai kuma a zo ana da an sani. Allah ya raba mu da sharrin da na sani. Muna fata ga duk wanda yake neman shawara zai iya tuntuɓar mu wato ta wannan lamba da kuke gani. Sannan muna da shawarwarin da mukan bayar, muna yin sa ne online. Duk wanda yake so wannan lambar zai iya magana ta WhatsApp domin wato mu ba shi shawarwari akan abubuwa da suka shafe mu da yawa. Mun gode, Allah saka da alkhairi.